Duniya biyu mabambanta, kashi na shida. Alhamdulillah. Yanda ta ga yanayin shi ne yasa hankalinta ya mugun tashi. Ɗaura hannunta ta yi a ƙirji cikin mugun mamaki ta ce, "Walid, my son." Juyowa ya yi da sauri, muryar shi na rawa, ya ce, "Ni baki min komai ba, Ammi, ina buƙatar na huta." Ya yi magana ne hanyar da zai sada shi da bedroom ɗin shi. Da sauri ta bi shi kafin ya sa hannu ya buɗe ƙofa. Ta fisgo shi ta ce, "Walid, I'm talking to you." Janyo shi ta yi cike da so da ƙauna, ta juyo da fuskan shi tana kallon shi. Yanda ta kai ga son su haɗa ido ya ƙi bata damar haka. Cikin wata irin raunanniyar murya mai sanyi da ta da hankali wadda in yayi dubu ya tashi, ganin da gaske yaron ta fushi yake da ita, ta ce, "Walid, da ni kake fushi? Ni da nake mahaifiyarka, da ni kake fushi, Walid?" Duniya biyu kashi na shida kenan, wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur. Cikin muryar shi da ta fara rawa kamar wadda ke shirin kuka ya ce, "Ammi, ban ce miki komai ba fa, na yi abin da kika ce, don Allah leave." Ya kasa ƙarisa magana ne saboda hawaye masu ɗumi da suka zubo mishi. Ammi kamar ta kurma ihu, da sauri ta rungume shi tare da cewa, "I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry." Rayuwa kenan, rayuwa kenan. Saboda ni ce fa mahaifiyarka kuma kake saka ni kuka. No, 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 no. Ba ni da burin da ya wuce na saka farin ciki, na saka farin ciki a duniyan nan. Ba na tunani zan yi abin da zai cutar da kai, Walid, my Walid, ka kalle ni na. Ta yi magana haɗi da ɗago fuskar shi daga jikinta. Fuskar shi har ta yi ja saboda hawaye, tsabagen ruɗewa kallon atamfan da ke jikinta. Hakan ya sa gashinta da ke da furfura amma kitso kawai ya bayyana shi ko ya bayyana. Ta ɗaura a kan fuskar shi ta fara share mai hawaye ta ce, "It's okay, it's okay, stop crying, stop crying, my son, ya isa." Buɗe bedroom ɗin kawai ta yi ta shiga da shi, riƙe da shi kan gadon ta kwantar da shi, ta zauna tare da riƙe hannun shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Walid, ban taɓa yin abu don na cutar da kai ba. Duk abin da na yi, I did it for you. Duk da na san abubuwan da nake yi kai kana ɗaukan su ba daidai ba ne. Walid, ka kalli kanka, ka kalle ni." Ta koma ta kamo jelar gashin kanta ta nuna masa ta ce, "Walid, ka duba da kyau, ni na haife ka, furfura ce a jikina. I'm getting younger anymore. Wait, I'm not getting younger anymore. Tsufa nake ƙara yi kullum. The same way mahaifinka ya rasu, ya yi burin ganin ‘ya'yanka, haka ya rasu ya bar mu. So kake nema na mutu ba tare da na ga ‘ya'yanka ba?" Ta yi shiru saboda ba ta so ta yi breaking down. Sannan ta ɗan yi murmushi haɗi da share shafo fiskan Walid ɗin ta ce, "I'm so sorry, my son, you know about my abin da ke damuna na rashin lafiya da situation ɗin da nake ciki. Kana ƙoƙarin ka kai ni maƙuran da ba haka ba. So kake ka kai matakin da har sai na kwanta ka fara bani magani? Masu irin condition ɗina sukan iya mutuwa any moment. Na zauna na yi ta tunani idan na kalle ka babu aure. Na karance ka matuƙa, Walid. Mata ma ba su gaban ka sai aikin gidan marayu. Ina so ka yi aure, ina so na ga 'ya'yanka, ina so na ga 'ya'yanka kafin ni ma na bar duniyan nan. Tun ba yau ba ko jiya nake nema maka, tun ba yau ko jiya nake nema maka mata ba. Na fara nema maka matan aure tun kana shekara 25. Ban ga wadda ta yi mini ba, ban ga wadda hankalinta ya kwanta mini da ita ba sai akan Khadija. Khadija ita ce na zaɓa maka, ta gama karatunta, lauya ce cikakkiya mai zaman kanta, ga ta 'yar gidan mutunci da kamala. A ranar da na fara ganin ta na yaba da ita, a ranar da ta fara ganin ka na fahimci tana son ka ba kaɗan ba. Idan ban zaɓa maka irin matar da ya kamata ba, ban san yadda zan yi ba, ban san wa za ka zaɓo ba. But I'm so sorry da na yi maka haka. Na ɗauka na isa na baka umarni, na ɗauka na isa da kai." Hannun shi yasa ya rufe mata baki tare da girgiza mata kai yake cewa, "I'm so sorry, Ammi, ki haƙuri, ki haƙuri, kin isa da ni. I just did not want getting married now. I'm sorry, Ammi, I'm too young, I'm too young. Just shekara na 28 fa, Ammi. Yarinyar da kika aura mini shekaranta 26. Duka duka shekara 2 fa na bata, Ammi. Ta yaya, ta yaya, Ammi? Ki duba da kyau." Murmushi kawai ta ganin ya sauko ne, ta ƙara rungumar shi a jikinta, ta ɗora kanshi a kafaɗarta ta ce, "Shekaru fa is just a number ne, Walid. Na san tsoro kake ji kan baka girme ta sosai ba, kana ga ba za ta girmama ka ba. And You been 28, ita kuma 26. Don hakan ba yana nufin ba za ta yi maka abin da ya kamata ba ne. Yarinyar da na aura maka tana da dattako da mutunci, she will respect you kamar sarki da bawansa. Are you good now? Ka haƙura ka daina fushi da ni? Ya gyaɗa mata kai a hankali ya ce yes. Ɗago kan shi ta yi ta manna masa kiss a goshi ta ce, "Thank you. Allah ya ma albarka. Yadda ka rufa min asiri baka kunyata ni ba, kai ma Allah ba zai taɓa kunyata ka ba duniya da lahira. Ya kare min kai daga sharrin maƙiya. Akwai kaya na musamman da na maka odansu daga Morocco. Shirwani ne masu kyau, na san za su yi maka kyau kamar ɗan Indiya yaro na zai koma ba dai kyau ba balle ya sa sharwani." Murmushi kawai yayi. A hankali ta shafo kanshi ta ce, "Na gode, ka riƙe mini ita amana, ka ji? Ka kula da matarka. Uncle ɗinka ya shiga bila saboda suna da meeting da president, shi yasa baka gan shi ba, amma an jima kafin ya zo, kafin ya wuce zai zo gare ka. Jirgin su 10 zai tashi." Ya ɗaga mata kai a hankali. Shikenan, yanzu a hankali ka samu nutsuwa. A hankali ya tashi ta ce, "Ina za ka?" Ce, "Waya na zan ɗauko na kira Blood." Shiru ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. Kallon shi take kamar yau ta fara ganin shi. Ya ɗauko waya ya kira namban Arham, ya ji a kashe, ya ajiye wayar. Ta bi shi da kallo tare da tambayar shi ya aka yi, wayar ba ta shiga ne? Wayar shi a kashe. Ta gyaɗa kai tare da cewa, "Ina ga ya gaji ne, yana son bacci ya kashe waya. Ka san ya sha hidiman bikinka. Tunda bikinka ya zo bawan Allah nan bai huta ba." Ya murmushi kawai wadda ke ƙara ma fuskansa kyau. A shagwaɓe ce, "Amma kin san menene?" Da sauri ta cusa hannunta cikin gashin kansa tana shafawa. Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "I'm missing da gidan marayu na so much. Yau kaɗai da ban je ba ji nake kamar na yi shekara ban je ba. I can't stop thinking about those helpless children. I know kowa yana kewa na, barin ma da little ones." Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da sosa masa kai, sannan ta ce, "That is why I'm proud. I'm a proud mother of this hardworking young man, my doctor. I know you are missing ɗinsu sosai, amma I got a surprise for you." Da sauri ya tashi ya zauna ya kalle ta ce, "Surprise, Ammi? Na menene?" Dariya ta yi ta jawo shi ya koma ya kwanta ta ce, "Sarkin azarbaɓi, koma ka kwanta." Gyara kanshi ta ci gyara mishi gashin kanshi ta ci gaba da yi. Yana kan cinyanta yana murmushi, ita kuma ta mai da hannunta cikin gashin shi ta ci gaba da masa wasa. "Kwanaki ka faɗa mini 8 8 za ku je occasion da yaran nan gidan marayunka a Yankari ko?" Ya gyaɗa mata kai ta ce, "To na dubo date ɗin sai na gama next week shine 8. Na kira matan Yankari ɗin, na yi report, na yi muku booking ga baki ɗaya dukanku. Ka ɗauki matarka ku tafi da ita. Idan har kuka je da yaran nan da ita za su yi farin ciki. So don haka na baka wannan kyauta. Ku je da matarka da Arham da yaran nan. Allah ya tsare ku. Za ku tafi da bodyguard ɗinku ko? Kuna dawowa kuma you can resume a office." Tun da take magana yake kallonta da mugun mamaki. Ta faranta masa rai, zai iya cewa a cikin abubuwan da ta bashi na kyaututtukan nan babu wadda ya kai wannan. Hannunta ya kama yau ke sai ce, "Thank you, Amina, thank you, Amina. I love you, I love you, I love you so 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 much." Murmushi ta yi ta ɗaga shi ta ce, "Bar ni na je na yi breakfast, tun da kai ka yi abinka ba tare da ka damu da nawa ba. Bari in je in yi abin nan. Ammi, Allah ki zauna na miki sakwara da miyan kuɓewa." Hancin shi kawai ta ja da dariya ta ce, "Yi haƙuri, ban shirya cin abinci mara daɗi yau ba." Dariya kawai yayi, inda ita ɗin ma ta yi ta juya ta fita kamar ba ita ba. Idan ka ga dariyan Ammi to da ɗanta ne. Farko kenan cikin littafin mu mai taken Duniya Biyu, kashi na shida. Mu je zuwa.
To wannan taƙaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu kuwa, a halin yanzu za mu raka ango zuwa ɗaki.
Da misalin ƙarfe 9 na dare motar da suka ɗauko shi suka iso harabar ɗin, wadda Arham ne da ƙannen shi suka yi fakin a katafaren gidan shi da za a kira shi da aljannar duniya, domin kuwa gidan ya haɗu. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya karanto addu'o'in da Allah ya bashi sa'ar karantowa, yana kallon fuskar ƙofar da zai sada shi da cikin gidan. Knocking na gilashin motar shi aka yi, inda ya sa ya waigo. Ganin Arham ne ya sa ya sauke gilashin da sauƙi ajiyar zuciya. Ya sha wata mahaukaciyar gizna ya sa a hankali ya cire lock ɗin motar ba tare da ƙofar ta buɗu baki ɗaya ba ya fito. Bin shi da kallo Arham yake daga sama har ƙasa kamar zai cinye shi. Ya yi murmushi ya ce, "Wannan kayan 'yan Indiyan sun yi matuƙar yi maka kyau, Walid."
Nawa ne ma kayan nan? Ya juya ya kalli su Abdul da suka fito daga tasu motar, jin hayaniyansu yadda suka saba dan gardama suke yi. Sannan ya ce, "I don't know. Ammi ce ta yi min odan shi." Daidai lokacin da su Abdul ɗin ma suka ƙariso inda suke, Arham ne ya ce musu, "Mu tafi mu kai wa amarya kajin amarcinta da angonta, kar ta yi fushi da mu, mun zo mun riƙe mata shi a nan." Ya yi magana yana satan kallon Walid wadda ya balla masa harara. Dariya suka yi suka hanyar haurawa sama, tamkar ba zai biyo su ba ya biyo su a baya. Yana buɗe ƙofar suka ji wani haɗaɗɗen ƙamshi ya musu sallama, irin ƙamshin ɗakin amaren nan. Falon ɗin babban falo ne ba kaɗan ba wadda yake ɗauke da kayan alatun duniya. Bin irin haɗuwan da yake ciki suka yi da kallo kafin Arham ya shigo, in su Walid suna biye da shi a baya. Zama dukansu suka yi inda Arham ya kalli Walid wadda ya ciro waya abin shi zai fara dannawa ko a jikin shi ya ce, "Ka je sama ka kira mana madan ɗin mana." Harara ya sakar masa kafin menene ce, "Ka ma rena min wayo." Kafin ya kalli Abdul ya ce, "Go and get her." Yunkurawa Abdul ya zai tashi, Arham ya ce, "Ina za a yi haka kuma? Yanzu dama fa dare ya riga ya yi, gashi amarya kuma mun riga mun makara, za mu ganta next time. Ga abubuwan nan, ka kai mata da kanka, ko kuma ku tashi mu tafi gida. Good night." Ya yi magana yana miƙewa tsaye. Da sauri Walid ya miƙe tsaye, shi ma ya kalle shi. Kana ganin shi ka ga tashin hankali kuma ran shi ya ɓaci. Arham gwalo ya yi masa sannan ya wuce ya fita abin shi, ƙannen shi na biye da shi. Ya mai da ƙofa ya rufe, suka rufe masa. Sai da ya ji tashin motocinsu, direba ya buɗe musu gate, sai ya ji babu daɗi tamkar ya bi su. Zama ya akan kujeran tare da dafe kanshi yana karanto addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai da ya samu sauƙi da nutsuwa kafin ya daina karantawa. Ya kalli agogo, ƙarfe 10:30. Ya miƙe ya kulle ƙofar tare da sa hannu ya kashe wutar falon. Ya ɗauki ledodin nan ya haura sama a hankali ya buɗe ɗakin da ya zamanto nashi, yana bin ko ina da kallo. Komai na cikin ɗakin fari ne kamar wani ɗakin president. Ajiye kayan nan ya wuce ya je ya rage kayan da suke jikinsa, ya je ya watsa ruwa ya fito, ya buɗe wardrobe ɗinsa ya zaro wasu kayansa na hutawa ko in ce na bacci masu shegen taushi, ya shirya tsaf, ya feshe kanshi da sabbin turarukan da Ammi ta sa aka siyo masa aka jera masa domin sakawa. Ya zo aka yi komai. Mom ne ta turo tun 2 days da suka wuce, aka zo aka ƙarisa masa gyare-gyare fararen komai da komai da aka jera masa. Ya ɗauki wuri ya buɗe ƙofa a hankali ya fito, yana kallon ƙofar ɗakin Ilham, gaban shi na mugun faɗuwa, shi bai ma san ta yaya zai mata magana ba. Ya tsaya a bakin ƙofar ya kai minti 5 kafin ya ƙara sauke ajiyar zuciya, inda ya tura ƙofar kamar wadda baya so ya buɗe. A hankali ya ɗaga ƙafa ya shige. A kwance ya ganta kan makeken haɗaɗɗen gadonta tana bacci, ta ja bargo ta lulluɓe domin hatta fuskanta ta rufe. Ajiyar zuciya ya sauke ya ajiye mata ledodin gefen gado, sannan ya ƙara ɗaga kai ya kalle ta, ganin ko motsi ba ta yi yasa ya ƙara tantancewa, yes, bacci take. Ya juya ya wurin ƙofa, wutan ɗaki a kunne, inda ya sa hannu ya kashe wuta ya maida ƙofa ya rufe mata, ya koma ɗakin shi. Har ma da wata 'yar murmushi yake kamar an sauke mishi lodin kayan da yake kan shi. Gadon shi ya kwanta ya jawo laptop domin baya jin bacci, kasancewar yau ya wuni a gida babu inda ya je, shi yasa kawai ya sha baccinsa sosai. Take ta tashi ta sauka daga kan gadon, handbag ɗinta kawai da ta yi amfani da shi ita ma ta ɗauka. Wayyo wayyo wayyo. Bayan ya fice daga ɗakin ne ta yaye bargon da ta rufu da shi, ta share guntun hawayen da ya zubo mata. Ta zaci zai zo ya tada ta ne don tun ɗazu ta ji shigowarsu, amma ya ƙi zuwa ya kira ta. Hawaye ta ƙara sharewa ta ce, "Wallahi sai mun kwana tare. Ina ta buƙatar hakan ɗin tsawon lokaci, tsawon kwanaki. Ina buƙatar kyakkyawan kasancewa da kai. I need a good fuck. I want to make my first night as a married woman memorable." Wayanta da ke gefen gadon ta ɗauka ta kalli lokaci, sannan ta maida ta ajiye haɗi da jan ƙofa. Bayan ta sauko daga gadon ta ɗauki handbag ɗin da ta yi amfani da shi a yinin biki ta ɗauka ta buɗe. Wani zazzafan turare ta ciro a cikin ƙaramin kwalba da takardar turaren ɗin nan da ta rubuta Dr. Walid a jikinsa. Duk da ta shafa turaren nan ɗazu, amma haka So take ta ƙara shafawa, ta ƙara shafawa ko ina na jikinta har fuska. Ta ajiye shi a ƙarƙashin filon, ta haɗe da muguwar murmushin da ta yi. Ta kai minti 5 a wurin kafin ta miƙe, ta sa wani ihu da kuka tare da "Wayyo Allah, mommy, mommy, kunama a gidan nan da macizai, Daddy za su cije ni." Kamar daga sama yana cikin aiki a system ɗin shi yake jin ihu da kukanta kamar a ɗakin shi take, tsabagen ɗaga muryan da take. Kalmar kunama da macizai da ta faɗa ne yasa ya dirko daga gadonsa da sauri, ya buɗe ƙofa ya ɗakinta, yana tafiya kamar wani zakin da ya fito farauta. Buɗe ƙofar ta yayi tare da sa hannu ya kunna wutar ɗaki, haske ya bayyana. Sake kurma uban ihu ta kamar bata san ya shigo ba, ta kankame jikinta da ke rawa sosai tana kiran kunama da macizai. Da sauri ya yo gado, ya ja blanket ya zazzage, yana bin ko ina da kallo da kafin ya miƙa hannun shi kamar wadda baya so ya taɓa ta. Ganin a birkice take ne bata san da shigowar shi bai kira sunanta cikin muryar shi mai matuƙar sanyi da kashe mata jiki, "Khadija!" Ilham a firgice ta sake jikinta, ta buɗe idanuwanta ta kalle shi. Ganin shi ne yasa ta ƙara fashewa da kuka, ta faɗa jikin shi, ta kankame shi tare da cewa, "Baby, kunama da snake da yawa, kaga za su kashe ni za su yi, please kar su kashe ni na mutu. Umma na za ta kusan mutuwa da Daddy. Wayyo Allah, ka duba mini." A ruɗe ta sake juya shi, ta juya tare da ɗaga masa rigan baccin da ke jikinta wadda dama close to nothing yake, ana ganin duk wani halittar jikinta. Kamar matsoraci ya kalli bayanta, ganin yadda jikinta ke rawa ya sa ta yi maza ta ja rigan ta rufe. Ya ja rigan ya rufe mata bayan ta, ya juyo da ita tare da riƙe ta, ya ce, "Listen to me, babu kunama a gidan nan ko kaɗan, kuma ba maciji. In ma akwai, maybe a kayan da aka kawo ki da su ne. So stop tsoron nan da kike and go back to sleep. Maybe you just had a bad dream, ba gaskiya ba ne. Now go back to sleep. Sannan ki tabbata kin yi addu'a kafin ki kwanta ta ɓangaren damanki." Ya yi magana yana ƙoƙarin kwantar da ita a gadon. Wani razanannen ihu ta sa wadda shi ma sai da ya firgita, tana gani ko ta kusa dariya. Daga gani ka san mutum ne da bai saba da ihu ba, so ba zai so haka ba. Ta faɗa jikin shi, ta rungume shi, ta fara goga mishi fuskar ta a hancin shi. Yana shakar kamshin turaren nan da kyau, domin ko maman Haidar ta faɗa mata idan ya shaƙi turaren nan ba zai taɓa barinta ba ba tare da ya yi mata abin da take so ba, domin turare ne da yake matuƙar sa wa mutum buƙatar matar shi, ba zai taɓa iya bijirewa ba, dole sai ya yi. Don haka ta biya kuɗi mai tsada aka siyo mata turaren nan, don ta san ya amsa sunan shi sarai. Ba ta san baya son ta, iyayensu ne suka haɗa auren nan, ita kuma wani irin mahaukacin so take mishi, don Allah ya ɗora mata son shi kamar ta haɗiye shi. Ƙara manna mishi fuskan da ta yi a hancin shi, tana dafa kafaɗar shi tare da cewa, "Wayyo baby, kaga suna cizo na, please mu fice daga ɗakin nan." Wani irin yanayi ya ji wadda ya sauko masa, wadda ya sa ya ture ta daga jikin shi. Wani kasalalliyar murya yake cewa, "Kin yi mummunan mafarki ne Khadija, babu komai a nan." Yayi magana yana sauka daga gadon, ya juya da sauri ya ƙofa, baya so ta ga yanayin da ya shiga a ciki. A wannan yanayi wani abu kawai yake ji, dan ta san abin nan ya riga ya shiga jikin shi, shikenan dole ne sai yayi having sex da ita, tunda dai abin da take buƙata kenan, dole sai yayi. Yayi magana yana shiga ɗakin shi tare da kashe wutan ɗakin shi, ya haura gado, ya ɗago laptop ɗin shi ya sa a gefen drawer, ya ja tsaki, ya ɗora hannun shi kan stick ɗin shi, joystick ɗin shi, ya riƙe ta gan maran shi na fara juyawa yake maganan, "Mene haka?" Bai yi da jan tsaki ba ya ji an buɗe ƙofar shi, an shigo da gudu ana kuka kamar wacce aka yi ma mutuwa. Mai da ƙofar ta yi ta rufe tare da kuka take cewa, "Baby, ni ba zan kwana a can ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gobe kawai ka kai ni wurin mommy ko kuma ka kai ni wurin umma, ni ba zan zauna a nan ba." Ta su kama tsalle-tsalle wai ita kafanta kankace menene, ta buga mahaukacin ihu ta hauro gadon. Before yayi wani irin move ta ɗane jikin shi, ta kankame shi gam gam gam, tamkar za ta bula jikin shi ta shige. Ko ina na jikinta sai rawa yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ambato a ran shi, ya ma rasa me zai yi. Wani irin mahaukaciyar sha'awa ne ya taso masa wadda tun da uwan shi ta haife shi bai taɓa jin irin ta ba. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Ilham da sosai take jin joystick ɗin shi yana Yana gugan kan cikinta, yana wani irin ƙara miƙewa haɗi da harbawa kamar zai ci cikinta. Wani mahaukacin daɗi ne ya kashe ta. Namiji duk shekarunsa baya nuna wa mace, ba zai nuna mata wayo ba. Yaro, ka ce baka so na, amma ba za ka iya hana kanka sha'awata ba. To dole ne ma, dole na yi wa Maman Haidar kyauta a gobe. Wallahi Maman Haidar, kin mini komai a duniya, domin wannan miskilin turaren naki da na rena, ashe yana aiki haka. Murmushi ta yi, take time for next move. Wani irin ihu ta ƙara, ta zabura daga jikin shi, ta tashi tare da cewa, "Walid, ka gani? Maciji ne a jikinka, gashi nan ya biyo ni." Tana magana ta sa hannu inda ta damƙo gaban shi gam gam. Oh my Lord! Wani irin yanayi ya ji. Dama she is always picture yadda abin zai kasance, tana picture shi a idanunta, amma dai bata taɓa kawowa zai kasance haka ba. Lallai ko ya wuce duk yadda take tunani. Riƙewa ta yi gam haɗi da matse kan ta, wani jan huci tare da cewa, "Ka gan shi?" Wani malalacin ƙara ya sake, domin wannan shine karo na farko a rayuwar shi. Wani irin nishi ya ja, gashi Ilham ɗin ma ta kasance wani yanayi. Yadda ya magana a shagwaɓe ne ya sa wani irin tafiya da zuciyarta baki ɗaya. Very sexy. Da gangan ta irin ƙara wannan riƙon ɗin kuwa, ta ƙara kaɗawa tare da cewa, "No, maciji ne, gashi nan na riƙe ta gam. Ka zo ka gani Walid, ka zo ka gani domin mu kashe ta." Kamar zai mata kuka jikin shi ya fara rawa, ya miƙa hannun shi ya ture hannunta, daga kai kawai ya ce, "Stop, gabana kike riƙewa, not any kunama or whatever you call it." Ya yi magana ne tamkar zai yi mata kuka, ya ƙara riƙe maran shi tare da komawa ya kwanta. Ciwo yake masa sosai, brain ɗin shi ta fara wani irin juyawa. Baya buƙatar ya yi sex da macen da baya so a rayuwar shi, ba zai iya ba gaskiya sosai. Ko da yana shan alcohol ma baya iskanci, domin gaskiya ba zai iya kwanciya da macen da baya son ta ba kwata-kwata a rayuwar shi. Ganin yadda ya wani mugun yaushi ne baki ɗaya, ya juya mata baya, ta taho ta zagayo gaban shi ta kwanta tamkar za ta shige jikin shi. A hankali ta ce, "Sorry doctor, ban san abinka na riƙe ba, na yi tsammani maciji ne. Did I in any way hurt you?" Ta yi magana cikin wani irin salo haɗi da shafa jikin shi a hankali tana masa susa. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke, ya kabar da hannunta ya tare da cewa, "I'm fine." A hankali ta miƙa hannunta ta karɓe hannun shi wadda ya riƙe stick ɗin shi da shi. Kamar bata sani ba ta riƙe gam, ta fara matso da shi kamar za ta shige jikin shi. Wani irin yanayi ya tsinci kanshi a ciki kamar yadda ita ma take ciki. Rawar murya ta ce, "Ashe ka dawo, ka dawo, ban ma sani ba, na yi bacci. How do you feel today, doctor? Today is the happiness day a rayuwarmu. Na yi aure da mutumin da nake matuƙar so, iyayena suka zaɓa mini shi. Wallahi ko doctor, ina matuƙar son ka, ina ƙaunar ka sosai, so mai yawa." Duk maganganun nan da take yi ba ma jin ta yake ba, domin kanshi ya fara juyawa, sai jiƙewa kawai da yake yi saboda yadda take taɓa shi, kuma ya ƙi ko da kama hannunta ne. Manna mai ƙirjinta ta yi, wadda ta kai hannunta ta fara tana shafo fuskan shi da gemun shi wadda ya daɗe yana biya mata, yana biyawa a ranta, kafin ta saukar da hannunta kan lips ɗin shi. Da wani irin yanayi ta sauke ajiyar zuciya. Wannan lips ɗin nan kuwa a da first ɗin da ta fara so a jikin shi. Lips ɗin shi pink sosai, ga su nan da taushi kamar menene, kamar katifan da yake jiƙe da ruwa. A hankali ta ɗora fuskanta kan nashi, cikin wani irin murya ta ce, "I want to kiss my doctor. Doctor, this is our first kiss." Ta yi magana tana ɗaura bakinta kan nashi, ta sakar masa wani irin light sharp kiss. Sai da ya ji yadda sauƙi ajiyar zuciya, ta zare bakinta daga nashi tana kallon shi. Duk da babu haske a ɗakin, ta san a mugun buƙace yake. Ganin yadda yake nishi ya ƙi ya taɓa ta ne yasa kawai ta sake murmushi, ta kai bakinta kan nashi ta ce, "Your lips yana da taste good." Ta fara kissing ɗin shi kamar wata mayya tare da tura harshenta cikin bakin shi tana lasowa ko ina. Cikin style ta fara turawa Ya kwanta yana kallon sama ta yadda za ta hau kanshi da kyau. Hawa kanshin ta yi, ta zauna cikin shi, ta fara kissing ɗin shi, tana shafowa har zuwa fuskan shi, tana goga masa ƙirjinta a jikin shi. Tana da manyan nonuwa. Ganin ya ki taɓa ta, ga bala'in sha'awa yadda yake cinta ne yasa ta kai duwawunta kan joystick ɗin shi, ta zauna a kai da sauri kamar wacce za ta shige ciki. Kasa daurewa ya duk da bakin shi na cikin nata, sai da ya sa ihun shagwaɓa. Murmushi kawai ta yi, bakin shi ta ƙara kamawa tare da cewa, "Sorry, doctor." Ci gaba da kissing ɗin shi ta yi kafin ta sauko ta fara kissing ɗin fuskar shi zuwa wuyan shi. Hankali ta ci gaba da sarrafa shi, sarrafawa ne da ba a taɓa masa irin shi ba. Yan rigar da ke jikinta ta cire ta, sannan ta hauro kan jikin shi baki ɗaya ta ƙanƙame shi. Jin mace akan jikin shi ne sa jikin shi ya fara ɓari. Hannun shi ta kama a hankali, ta ɗan karkace, ta ɗora masa hannun kan ƙirjinta wadda nan suke nan, ta matse ta tafke ƙirjin nan wadda ya riƙe gam. Murmushi ta yi tare da kashe ido, hannun doctor ɗinta akan ƙirjinta, tana jin wani irin yanayi. Likitoci ba kaɗan ba, mutane da dama, likitoci da mayu ne a wurin sex. Amma wai yanzu duk da turaren nan ya shige shi ma ya ƙi taɓa ta, kamar wani tsoron taɓa ta yake, yana wani ba yana bata wahala. Hannunta ta kai ta kamo gaban shi daidai lokacin da take jin wani yanayi, ga baki ɗaya ita ma ta jiƙe. Bai san lokacin da ya cafko ƙirjinta da kyau ba haɗi da sa ƙara. Banƙarewa ita ma ta yi domin ta ji daɗi kuwa. Ganin stick ɗin shi nan shine weak point ɗin shi yasa ta wani irin kamawa ta fara murzawa. Bai san lokacin da ya zabura ya miƙe ba, jikin shi na rawa. Fisge ta yi kamar an fisgo tsumma, ya jefa ta saman gadon ɗin. Wani irin murmushi ta yi jin daɗi kawai, ta buɗe masa ƙafafuwa inda ya riƙe su gam da hannun shi ya ɗaga sama. Jiki na rawa ya karanto addu'ar saduwa da iyali kafin ya kai manhood ɗin shi nan ya kai zai shige. Wani irin ihu ta saka mishi, ya danne ta, ko motsi ta kasa. Gabanta sai faɗuwa yake kawai. Da wani irin mugun ƙarfi ya danna ya shige ciki, duk da dai she is a tight, domin tight ɗin ma ba kaɗan ba, amma bai wani shan wahala ba ya shige ciki fes. Wani irin nishi ta yi, ta san maza biyu a rayuwarta samari ne da suka ɗanɗana ta ba kaɗan ba, sun gurje ta yadda ya kamata tun tana university, wadda suka yi abin da suka yi a can. Normal thing ne kawai su a ƙasar waje, in ma baki ba ke 'yar ƙauye ce ne a gare su. Shine kawai saurayinta na farko da ya fara shiganta. Bayan kuma ta gama school, kowa ya koma garinsu, ta dawo Najeriya. Saurayinta na biyu a nan Najeriya, a law school ɗin da suka haɗu sun yi sau biyu. Ta zo ta haɗu da doctor, tana ganin shi kuma ta ji duk duniya ta rabu da duk samarikanta nan. All these men, bata taɓa jin wadda ya shiga ciki ta ji shi yadda ya kamata kuma ta ji ya cika mata gabanta daidai irin doctor ba, don yana da kauri kamar wani murtuƙi. Sarai-sarai ya gane wannan ba shi ne face ɗinta ba, amma ina, saboda yanayin da yake cikin yasa ba zai tsaya wani yanayi na bayani ba. Don haka he is a doctor, ya riga ya ga yadda rayuwa yake na ko shi da yake bai hakan ɗin ba, amma ya taɓa ya gano yadda yake. Cin da ya fara na fitar hankali, a yadda jaraba ke cin shi a haka yake sauke mata duk mugun abin da yake damun shi, yana having sex da ita tare da cikin wani yanayi kamar something is zai kai shi gare ta. Ihu ta fara, jikinta na rawa kamar za ta suma. Hannun shi ta kama ta kai kan kirjinta, ta matse gam, matse shi ya shiga yi tana bankarewa. A haukace ya ci gaba da danne ta, duk inda ta kai hannun shi taɓa mata yake yi, ta kai duk yadda take buƙata baki ɗaya. Ya daɗe a haka kafin ya kawo bayan ta yi bala'in gajiya. Rungume shi ta tana sauke ajiyar zuciya. Bayan mintuna 2 zuwa mintunan da suka ƙaru, ya ƙara caji, ya tashi ya hau juya ta yayi, ya bankara ta sosai. Ta yi farin ciki, ashe dai doctor jarababbe ne, ya ci ta yadda ya kamata, don kuwa har kukan daɗi take. Ta tabbata auren shi nasara ne a gare ta. A wannan karo da ya dawo kuwa ya kai awa 2 kafin ya yi releasing.
Kamar za ta suma, numfashinta sama-sama yake domin mugun cin da ya mata kamar mahaukacin doki. Nishi take yi, "Doctor, na gaji, doctor, don Allah na gaji, ka cika girma, ka min girma da yawa, kar ka ji min ciwo, I can't feel it yanzu." Ko ƙala bai ce mata ba, yana jin yadda take ta nishin nan a hankali akan ya ƙyale ta. Hannunta ta kai bayan ya sauko, ta ƙara shafo stick ɗin shi, alamun kwanciya ma bata nuna ba, tana buƙata ta huta, ta samu ta yi bacci, yayin da shi kuma bai buƙaci ya bar ta yanzu ba. Tana cikin hakan kuwa ya tashi a zabure, ya ƙara jawo ta, ya juyo ya hau kanta zurbi ya shige.
Duka duka dai alhamdulillah, a nan zan dakata, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu haɗu a kashi na gaba wadda shi ma a tare suke da yardan Allah.